Mugun Nufi, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda jawo durowar madubin ta yi, ta ɗauki kum ɗinsa, ta je ta taje kanta, ta mayar da ribon ɗin tana kallon kanta. Sai kuwa ta taɓe baki ta ce, "Ya dokta, da yanzu zai zo ya ganni da na shiga uku." Sai dai ka ji yana cewa, "Ke ba baki da hankali ba, kayana ne, ni sa'anki ne zaki ɗauka kina amfani da shi, zaki cire ko sai na mare yake?" Ta faɗa tana kausasa murya, ita a lallai maganar ma maza take gwadawa. A littafin ne gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dariya ta ji motsi a bayanta ba tare da ta juya ba ta ce, "Taslim, ya kika ganni? Kamar ya dokta ko? Sai dai ni na fi shi kyau, shi bakin halinsa ma ai kullum munana masa fuska take. Sai dai ki ga ma yana zare idon shi, a lallai sai an ji tsoron shi. Kuma marin da yake min ma ramawa zan fara yi daga yau. A ce ina marinsa ya saka kuka, wayyo daɗi kashe ni. Da rana sai na yi sadaka wallahi." Ta faɗa da ihu tana juyi a ɗakin tana dariya kamar ma shashasha. Garin juyin idanuwanta ya kai ƙofa, ta gan shi tsaye yana kallonta, da alama ma ya jima a wajen. Bata yadda shi ba ne, ta tsaya cak tana kallonsa kafin nan ta ce, "Ikon Allah, har gizo yake min." Ta faɗa tana matsawa kusa da ƙofa. Tana miƙa hannuwa za ta taɓa shi don ma ta tabbatar shi ne ko ba shi ba. Fatar hannuwansa ta taɓa sai ta yi baya, ganin da gaske shine ta ce, "Wayyo Allah na." Ta faɗa tana zare idanuwa, jikinta ya fara rawa don ta san ta yi masa laifi tana kallon shi. Jikinta kawai yake kallo, ganin sabuwar suit ɗinsa ko sakawa ma bai yi ba. Gashi duk ta fi tsada a cikin duk suit ɗin da yake da shi, ta ɗauka ta saka a jikinta. Kallon ɗakin yake, ya ga kan gado a yamutse, ga kan miro ɗinsa an hargitsa masa, ga littafin shi ma akan gado. Takowa yake a hankali yana shigowa ɗakin, sai ta ga kamar ma ita yake biyowa, ta dinga yin baya yana biyo ta. Har ma ta kai ƙarshe ta jingine da durowar littafin shi, shi ma ya zo gab da fitowa. Ya tsaya fuskan nan tashi a tamke, babu alamar murmushi ko kaɗan kusa da ita. Rumtse idanuwa take tana jira ta ji saukar mari, amma sai ta ji akasin haka, domin dai ji ta ya kai hannuwansa kan. Hannunsa ya zura ta kafaɗar ta, ya ɗauki takarda akan tebul ɗin da take jikin shi, yana kallon ta, ya juya ya fita. Rikicewa ta yi bayan ya fita, ta rasa ma me ya kamata ma ta yi. Ta fara zaga ɗakin tana yarfe hannuwanta, hankalinta a tashe. Motsinsa ta kuma ji ta firgita sosai, kawai dai ta fara jan bedsheet wa ita gyarawa za ta yi, sai gashi ta janye bargon kai gaba ɗaya na hannunta. Kallonsa ta yi ta ga ita yake kallo, ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallonta. Idanuwansa da yake kanta shine yake kuma rikita ta, ta ma rasa ma abin da za ta yi. Ta ci kurkuɗe bargo ta ijiye, ta tsaya cak tana kallon ƙasa. Shi kuwa Ahmad kallonta kawai yake so yake ya ga ta fara buge-buge ta ihu, domin dai shi dai ya ɗauka za ta zare ni gaba ɗaya, shi yasa ya natsu yadda ma ta tayo kansa a guje zai fita, dan ma bai san ma abin da za ta buga masa ba. Ganin ta tsaya da haukan da take yi ya saka shi sake ware idanuwa yana kallon ta, motsawa yayi kamar ma zai je inda ma take, sai kuwa ta zabura ta fashe da kuka, shi ma sai ya zabura ɗin yayi baya yana kallon ta. "Ka yi haƙuri ya dakta, ban san ma za ka dawo ba. Ka yi haƙuri ka ji, wallahi ni ban san cewa za ka dawo ba, ban taɓa tunanin cewa ma kana hanya ba." Oh, ashe da hankalinta. Ya furta a hankali jin abin da ta ce, sai kuwa ya tamke fuskarsa sosai ya ce, "Kayana na sa'anki ne da za ki ɗauka ki saka? Shi yasa na ce Allah ya baka haƙuri," ta faɗa tana kallon sa. Kallon ɗakin yayi sai hankalinta ma ya koma kan abin da yake kallo. Ta zabura ta fara gyara gadon, jikinta har rawa yake, burinta kawai su rabu lafiya, babu mari mari kar ya shiga tsakaninsu. Nan da nan ta gama gyaran gadon, ta ƙara Samiro ta mayar da komai mazauninsa, ta kalle shi suka da idanuwa ta sunkuyar da kanta. "Cire kayan," ya furta. "Cire kayan," ya furta babu alamar wasa a idanuwansa. Kallonsa ta yi za ta yi magana, da tsawa ya ce, "Na ce ki cire." Ba ta san lokacin da ta fara ɓalle maɓallan gaban rigan ba, ta cire ta yi zamanta, ta zare necktie, ya zama sai farin t-shirt a jikinta. "Ya dokta, ba zan iya cire sauran ba." Ya ɗage gira sama ya ce, "Ya aka yi kika saka lokacin baka nan?"
Kwashe kayanki ke bar min ɗaki ko na ɓaɓɓalla miki kafa yanzun nan. Jikinta na rawa ta sunkuya ta kwashe kayanta ta dawo a hankali tana gifta shi. Ta zura a guje ta fice daga ɗakin. Tsaki yayi kawai sai kuwa yayi murmushi don ma har ga Allah mata ba shi dariya sosai, musamman ma lokacin da take a jikin madubi tana tsalle, wai in ta mare shi zai yi kuka. Ya cire rigan saman jikinsa ya ijiye, ya zare ta ciki ya zama daga shi sai farar singlet. Banɗaki ya shiga har a lokacin ma da murmushi akan fuskarsa. Da tawul ya fita ɗaure a ƙugunsa, jikinsa na ɗigar da ruwa, ya zauna a gefen gado yana goge kansa da ƙaramin tawul ɗin da yake wuyansa. Miƙewa tsaye yayi ya ƙarasa wajen madubi ya ɗauki body spray kenan. Mima ta shigo hannunta ɗauke da kayan da ta cire nashi. Ta mayar da wanda ta cire. Hada idanuwa suka yi ta ihu ta koma da baya a guje har sai da ma spray ɗin hannunsa ya faɗi saboda ihun da ta yi. Wannan yarinyar tana da hankali kuwa? Ya faɗa har a lokacin yana kallon inda ta bari. Ya yi tsaki ya shirya ya kwanta don ma ya gaji sosai, shi yasa ma ya fara shiga cikin gida. Mima kuwa ihun da ta yi ganinsa da ta yi da ƙaramin tawul ɗin abun ba ta taɓa gani ba, ita ko da shot nika ma ba ta taɓa maganin shi ba, shi yasa ma abun ya bata tsoro. Gabanta sai faɗuwa yake yi, ta ijiye masa kayan akan kujera ta miƙe ta fita daga falon. Cikin gida ta shiga ta samu suna tattaunawa akan kitsin Husna har za ta wuce da ta ce, wai Aisha komai sai an faɗa miki ne? A gaje ta juya ta ce, to dada mene kuma? Mijinki ya dawo ba za ki kai masa abinci ki zauna ki kuyi hira ba sai ki zo wai ki wuce? Haka za a yi zaman aure? Abi da yake zaune ya ce, ɗauki abinci ki kai masa, ki ɗauki abin da za ki ɗauka ki wuce sai da safe. Da to ta amsa ta wuce ciki ta ɗauko wayarta ta fita ta haɗa abinci ta koma. Ajiyewa ta tana kallon ɗakin nashi, tsoro take ji yanzu kuma kar ta shiga ta gan shi tsirara, hakan ya saka ma ta kasa ma shiga ɗaki. A hankali take takawa kamar munafuka, ta kuwa tura ƙofar ɗakin a hankali ta hango shi a kwance amma kamar ma ba bacci yake ba. Yanayin duhu na ɗakin ya saka bata gani ba. Ɗan tsaki ta ja ta ci gaba da takawa a hankali har ta je kusa da fuskarsa tana kallo. Buɗe idanuwa ya suka da idanuwa sai ta ruɗe. Ta matsa baya ta ce, abinci aka ce wai na kawo maka. Dogon tsaki ya ja ya miƙe zaune ya nuna ta da yatsa ya ce, wallahi kika kuma shigo min ɗakin nan ranki zai ɓace. Ke wace irin mahaukaciya ce, baki san ma abin da kike yi ba? Abinci ne sai kin zo nan ina bacci ke tashe ni? Ta turo baki ta ce, to ni ma ai ba laifina ba ne, Abi ne ya aiko ni ba zuwan kaina ba ne. Inda zuwan kaina ne me zai kawo ni ɗakin nan kana bacci kamar wata karuwa? Ta faɗa tana juyawa ta fice, shi ma yayi tsaki ya koma ya kwanta don ya gaji sosai ba shi da lokacin binta. Washe gari Mima ta gyara falon kamar yadda mami ta saka ta, bata sani ba ko yana nan ko baya nan. Ta fita daga apartment ɗin don ranar aikin yamma za ta yi. A falo ta gan shi a zaune yana shan tea har ma ta gota shi sai ta dawo ta ce, ya dokta labari mai daɗi. Bai kalle ta ba balle ma ya ba ta amsa, ya ci gaba da abin da yake. Son burgewa irin na Mima ya saka ta ce, an fa kama wannan yarinyar da ta yi maka sharri. Kip kofin hannuwansa ya faɗi, ya ɗago kai yana kallon ta tare da miƙewa tsaye ce, what? Tsoro ya ba wa Mima ta ja baya ganin kamar zai dake ta. Ta ce, eh an kama ta yau kwananta 3 kenan tana cell. Oh my God. A wani police station take? Ya tambaya a ruɗe yana kallon ta. Mima ta ce, na manta na ina ne. Dukan kansa yayi ya juya ya kuma juyowa ya kalle ta ya ce, tuna ki faɗa min please. Ya faɗa yana kallon ta da idanuwansa cikin nata idanuwan. Wajen wannan police ɗin nan ɗan abokin Abe, Hamza, na je yana cewa ko? Bai gama jin mai za ta ce ba kawai ya fita. Da sauri ta bi shi da kallon mamaki ganin yadda ya ruɗe lokaci kankani ya fita hayyacin shi. Abi ne ya fito ya ce, a ina Ahmad ɗin yayi? Mima ta ce ya fita. Ina ya nufa kuma? Ni ce na faɗa masa an kama yarinyar nan shine ya fita har yana zubar da tea. Ta faɗa tana nuna masa inda ya bar da kofin. Abi ya ce, Mima kin cika magana, waye ya ce ki faɗa masa? Shiru tai, Abi ya ja tsaki ya fita da waya a danna. Ya danna kafin nan ya saka a kunne ya ce, yauwa Hamza ga Ahmad nan yana tahowa, na san ma zai riga mu zuwa, kar ka bashi yarinyar nan ko me zai ce ka jira mu. Yana faɗar hakan ya yanke kiran ya fita. Abba dama ya fita ya ce to can zai wuce, hakan ya saka Abi ma ya tafi shi kaɗai. Ahmad kuwa gudu yake ba na wasa ba, babban burin shi ya ƙarasa inda Husna take Ya ware speed ɗin motansa yana kwasar gudu babu ƙaƙƙautawa a kan titi. Kai kana ga motar nan ta wuce ka zaka ce ba lafiya ba, tsabagen gudu. Dan ni da ya zo ya gifta ta wuri na ina cikin keke na feca nake jirgin sama ne ta sauko ta ƙasa take tafiya, ba kuma da gaske na faɗa ba, cikin raha ne duka. Cikin lokaci kaɗan ya iso, yana fakin ya fito ya shigo da sauri. Cell ɗin ya fara ganowa, ya ganta a zaune ta haɗa kai da gwiwa, jikinta na mugun rawa, tun daga nesa kana hangota zaka san cewa tana cikin damuwa. Hankali yake takawa yana ƙarasowa yana kallon ta. Duk takun da yake yi da bugun zuciyarta yake taka kafansa a ƙasa har ya isa inda cell ɗin yake. "Husna," ya furta a hankali yana kallonta da idanuwansa kamar za su faɗo ƙasa. A firgice ta ɗago ta kalle shi, idanuwanta a waje, fuskarta ta yi baƙi sosai, ta rame kamar ba ita ba, ta bi ta fita daga hankalinta. Ƙoƙarin miƙewa take amma ta kasa, jiri take ji kamar me. Murmushi take amma murmushin san ma baya mata kyau saboda ta koma kamar aljana. Barin wajen Ahmad ya je bakin kanta inda police ɗin suke a bakin kanta. Ya ce, "Sunana Ahmad, na zo zan karɓi belin Husna." Wanda yake wa magana ya kalle shi ya ce, "Ka yi haƙuri Ahmad, amma oga ya ba da umarnin kar a ba da belin ta sai ya zo. Za ka iya jiransa," ya faɗa yana nuna masa wajen zama. Zama Ahmad yana kallon ta, zuciyarsa kamar za ta fashe saboda buguwar da take yi. Ana haka sai ga Hamza ya shigo, dukkanin 'yan sandan wajen suka sara masa, shi ma ya mayar musu, ya kalli Ahmad ya ce, "Dama Abi ya shaida min isowarka." Ahmad ya miƙe ce, "Hamza, a bani belin ɗinta, ni ban shigar da ƙara a kanta ba. Ban ga dalilin da za a kulle ta a nan ba har na kwana 3." Hamza ya ce, "Calm down doctor, mu je ofis yanzu su Abi za su iso." Juyawa Ahmad ya kuma kallonta sannan ya shiga ofis ɗin. Suna shiga su Abba suka shigo har da Bashir da su ya Suleiman. A lokacin aka ba da umarnin shigo da Husna, ko tsayawa da ƙafarta ba ta iya yi. 'Yar sandan mace ta riƙo ta ta ijiye ta a ƙasa ta koma. Juyawa kan Husna take. Ta ma kasa buɗe idanuwanta ma saboda ciwo da ta suke mata. Ba ta son koda motsin kirki ta yi, tsabagen azaba da take ji in ta motsa. "Ke, Husna, kin ce ba za ki faɗi komai ba sai Ahmad ya zo, to ga Ahmad nan a gaban ki, ki faɗi dalilin ki na yi masa ƙazafi." Ɗago idanuwa ta yi tana so ta yi magana amma ta kasa cewa komai. Ta mayar da idanuwanta ƙasa ta ce, "Ba laifina ba ne. Ba ni bace, ba ni bace." Abinda take maimaitawa kenan cikin gushewar hankali. Hamza ya kuma cewa, "To waye? Waye ya saka ki? Ki faɗi, ki faɗi duk wanda ya saka ki, karki ji tsoro." "Mahaifina shine ya sa ni, ya ce ban yi ba, in ban yi ba zai kashe Ahmad. Shine ya ce min hakan. Ba ni bace." Tana faɗar hakan ta yi baya ta faɗi tana shure-shure, numfashinta na fisgewa daga jikinta. Ahmad ya gigice ya durƙusa kusa da ita ya taɓa wuyanta, ya ji wani mahaukacin zafi, ya saurin ɗaukar hannuwansa ya miƙe ya kalle su ya ce, "Don Allah ku sallami yarinyar nan, ku duba irin condition ɗin da take ciki. Ni aka yi wa laifi, na ce na yafe, me yasa ma ku ba za ku yafe ba?" Ya faɗa kamar zai kuka yana kallon su. "Ke, ba ma son shirme, ki tashi ko na saka a yi ta dukan ki wallahi." Hamza ya faɗa don a tunaninsa pretending take. Ahmad ya kalle shi ya ce, "Serious condition ne wannan, ba ta san ma me kake ba. Ku duba yadda numfashinta yake fita. In ba ku bari an kai ta asibiti ba za ta iya mutuwa." Abba ya ce, "Hamza, a kai ta wanda yake a ƙarƙashin ku a kula da ita." "Dan Allah Abba, bani ita, na yi alkawari ko ta gudu ni a kama ni, amma dan Allah ku bari a bata kulawar da ta dace dan Allah." Ya faɗa yana haɗe hannayensa alamar roƙo. Abi da Abba da sauran mutanen wajen duka kallonsa suke, domin duk yadda Umar yake faɗa musu gigicewar da Ahmad ya yi akan yarinyar, su sun ga yafi haka ma. Hakan ya saka barista ya ce, "Shikenan DSP, a bar shi ya karɓi belin ɗin nata, komai zai biyo baya in ta samu lafiya." Ya Mustapha ya ce, "Ta ya ma za a ba da belinta?" Da hannu barista Bashir ya masa alama da ya yi shiru. Kawai dai aka ba Ahmad ɗin takarda ya yi signing, hannu na rawa ya saka hannuwa ya zaro waya aljihunsa ya kira ambulance ta asibitin shi. Lokaci kaɗan ta iso, aka ɗauki Husna aka saka ta a mota aka tafi da shi. Aka tafi da ita, shi kuma ya bi bayan su. Ba wanda ya bi shi. Abba ya ce, "Anya yarinyar nan da gaske ba asiri ta yi wa Ahmad ba?" Bashir ya ce, "Ba ka ce a bada belinta ba?" Bashir ya ce, "A yanayinta da yadda take ciki za ta iya mutuwa, in ta mutu kuma wannan station ɗin ne a ciki da mu kanmu. A ƙa'ida ba a ajiye mutum mai laifi a cell har na kwana 3 ba tura shi kotu ba ko an karɓe shi. Kaga kenan in ta mutu laifinmu ne. Kuma a yanayinta da maganarta, duk da tana halin cewa abin da ta faɗa akwai ƙamshin gaskiya, shi yasa na ce a bada ita." DSP ya ce, "Haka ne maganarka, ni ma na fahimci hakan tun ba yanzu ba." Abi ya ce, "Shikenan, mu jira mu ga abin da zai biyo baya." Sallama suka yi masa suka fita suka nufi asibitin.
Ahmad kuwa waya yayi wa direban ambulance ɗin ya sanar da shi su tafi National Hospital kawai, kar ya kai shi asibitinsa. Can kuwa aka kai ta, da kansa ya admitting ɗinta, aka shiga da ita personal room a emergency. Kasa ya yi mata komai ya bar wa abokinsa, kasa yi mata komai ya yi, ya bar wa abokinsa Mansur komai a hannunsa, ya koma ofis ɗinsa na can ya zauna. Numfashi yake fitarwa a hankali, ya ji wayarsa na ƙara. Ɗauka ya yi duba, ganin mai kiran nasa ya saka shi ya ɗauka, bai yi magana ba sai daga baya ya ce, "Muna National Hospital." Sauke wayar ya yi daga kunnen shi, yana jin zuciyarsa na yi masa wani mugun ciwo. Yana zaune Dr. Mansur ɗin ya shigo, ya kalle shi ya ce, "Dakta, wannan yarinya ba ita ce wacce ta maka wannan sharrin ba?" Amr ya ɗago ya ce, "Dan Allah faɗa, ya jikinta?" "Malaria ce a tare da ita, sai kuma miscarriage da ta yi yanzu, dole sai an yi mata wankin mahaifa." Dam, gaban Ahmad ya faɗi, ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Miscarriage fa kace?" Dr. Mansur ya ce, "Yes, ta yi ɓarin ciki na wata ɗaya da wani abun. Yanzu haka bleeding take, don ina tunanin ma sai an sa mata jini." Ya ƙarasa faɗa yana kallon Ahmad da ya kasa rufe bakinsa saboda mamaki. Dr. Mansur ya kuma cewa, "Ahmad, me ya kuma haɗa ka da yarinyar nan ne wai? Sake ganin ku da ita tare zai iya sakawa maganar baya fa ta dawo." "Mansur, ina son taimakonta, Allah ya sani na kasa barin taimaka mata duk yadda na so hakan, amma na kasa. Yanzu haka daga police station muke, su Abba sun saka an kama ta, amma wallahi ni na yafe mata saboda na san ba laifinta ba ne." Dakta ya ce, "Wataƙila ma akwai abin da Allah ya ɓoye ko yake so ya bayyana, shi yasa ka kasa barin taimakonta. Allah zai kare ka duk wani sharri tunda dai Allah ya ga zuciyarka." Dr. Ahmad ya ce, "Yanzu ya za a yi?" "Za mu je a yi mata wankin mahaifa ne, then a yi mata hoton lungs. Dan ni ina ganin kamar ma akwai matsalan lungs a tare da ita." Shiru Ahmad ya dan ya san za a iya samu tunda dai tana shaye-shaye, dan an ce ya taɓa mata huhu ba abu ba ne mai wahala. Kansa ya dafe ya ce, "A yi mata komai Mansur, na bar komai a hannunka. Ka samu nurse wacce take on night duty a satin nan duka, ka bar mata ita a hannunta, don na san Abba ba za su bar ni na kwana a nan ba, kuma kaga ban san kowa nata ba." Dr. Mansur ya ce, "Babu damuwa Dakta, amma can I ask you one question?" Kai ya ɗaga masa alamar e. Dr. Mansur ya ce, "Kar ka ji tambaya ta wani iri, amma yanayinka ya nuna hakan. Do you love her?" Juya idanuwa Ahmad ya alaman ya gaji da maganar, ya kalle shi da idanuwansa suka koma jaja ya ce, "No, I am not. Dan Allah ka je kai aikinka." Murmushi yayi ya ce, "Shikenan ai." Ya miƙe ya fice. Me yasa suke ganin kamar ina son ta ne? Me yasa kowa yake min kallon kamar ina son ta? Ya tambayi kanshi yana dafe ƙirjin shi. "Saboda kana ƙoƙarin komawa mahaukaci because of her." Umar ya bashi amsa yana shigowa, hannunsa zubewa aljihunsa. Ji Ahmad ya kamar ma ya make Umar, san ma bai so ya san ma yana asibitin ba. Magana da shi akan Husna bata masa rai take yi. Shi yasa ma baya son Umar din ya shiga cikin sabgar su da Husna. Ahmad ya yi masa banza bai kula shi ba. Umar ya ce, "Ka rasa natsuwarka a kanta, ba dole ma a ce kana son ta ba, kuma ai ba ƙarya aka yi ba, da gaske son nata kake." Nan ma Ahmad bai kula shi ba, ya yi masa banza. Umar ya zauna ya ce, "Su Abba sun wuce gida, sun ce kai ma kuma na ce maka ka koma gida yanzu nan, ka bar ta a hannun Mansur." Nan ma bai kula shi ba, sai kuwa ya kule idanuwansa da Umar ɗin ya yi murmushi ya ce, "Ahmad, kwantar da hankalinka, ba zan kuma faɗa maka gaskiya a kanta ba. Saki ranka, tunda dai baka so na daina. Ai ba zan so abin da zai haɗa mu ba ko? Na ƙyale ka." Numfashi ya fesar zuciyarsa har lokacin tana bugawa, ya kalli Umar ya ce, Me za ka ce idan na ce maka mahaifiyar yarinyar nan? Me za ka ce idan na ce maka mahaifin yarinyar nan shi ne yake saka ta aikata duk wani abun da take yi, hatta abun da ta faɗa a kaina shi ne ya bata umarnin faɗa?" Murmushin baka da hankali yayi ya ce, "Kai kuma ka amince da abin da ta ce kenan?" "Tun kafin ta ce na gano hakan." "O, shi yasa ka je hotel ka haɗu da karuwar ko? Shi yasa ka je hotel ka haɗu da karuwai ko?" Kallon sai da ma okay, shi yasa ka je hotel Ka haɗu da karuwai ko? Kallon sai da mamaki ya murmushe ce, kana mamaki ya aka yi na san kaje ko? Ahmad kenan, in na ce ka rasa natsuwarka sai ka ce wai ba haka ba. In ba ka rasa natsuwarka ba, maganar nan da aka faɗa a kanka har yanzu tana yawo a duniya. Ganinka a wannan hotel ɗin zai tabbatar da abin da aka faɗa a kanka gaskiya ne. Amma idanuwanka ya kulle Husna kawai, Husna kawai, Husna kawai. Ahmad ya ce, taimakon ta fa na saka a gaba kuma Allah zai bani iko insha Allah. Umar ya ware kafafuwansa da kafaɗunsa alamar oho bai damu ba. Shiru suka kuma yi dukkaninsu, babu wanda ya yi magana har Umar ɗin ya tashi ya fita. Shi ma miƙewa ya ƙarasa ɗakin da aka ajiye ta, ya ga lokacin ma aka dawo da ita daga masu scanning. Dr. Mansur ɗin ya nufo shi ya ce mu koma ofis. To ko me za su tattauna a ofis ɗin dai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin dai ya zo ƙarshe a nan.